To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa kuma a wannan shiri namu na kawo saƙonni ga 'yan dambe. A wannan rana ta Laraba wanda ya daidai da 27 ga watan 12 shekara ta 2023, muna tare da ɗan Yalan Tula, ɗan dambe daga ɓangaren Jamus, wanda aka aiko saƙo a bashi gari ya gari har daga jihar Adamawa, amma ɗan asalin jihar Adamawa ne ya aiko da wannan saƙo, amma kuma mazaunin wato jihar Delta. To wannan ɗan Yalo, wani masoyinka mai suna Hamadawa Suleiman, masoyinka, masoyin Jamus gaba ɗaya, ya aiko saƙo a baka, ya ce kana burge shi gaskiya. Shi ciwon da ya daɗe ne masa zafi a zuciya shine autan na Aisha, kuma daga ranar da ka buge autan na Aisha, ya ce saboda jin daɗi gaskiya har bacci ma bai samu yi ba. Sai ya ji daɗin wannan kisa da kai autan na Aisha, kuma suna tare da kai 100%. In Allah da sai wai ba za su tashi nuna maka ma kara da soyayya ba sai ran da aka tashi maka aju. Sun ce insha Allah rabi, in dai Allah za a maka aju a wannan gari na Maraban Nyanya, to za ka ga kara insha Allah rabi a matsayin su na jama'a. Hamadawa ɗan asalin jihar Adamawa ne, Hamadawa Suleiman ɗan asalin jihar Adamawa ne, amma mazaunin jihar, yana zaune a jihar Bayelsa ne ko Bayelsa ko Delta ne yau, amma ɗan asalin jihar Adamawa ne. Ya aiko da naira 10,000, ya ce a baka naira 3,000, a bawa ɗan Aliyu ɗan Shago naira 3,000, a bawa ɗan Messi naira 2,000, ni ma na ɗauki naira 2,000. To ɗan Yalan Tula, ɗan Aliyu ɗan Shago ya zo ya karɓi nasa yanzu, saura kai da Dogon Messi. To ga saƙon Hamadawa Suleiman daga jihar Adamawa da ya ce a baka naira 3,000, ya ce da Allah ka sha ruwa, kuma suna tare da kai 100%. Ga saƙon Hamadawa Suleiman ɗan Yalan Tula gashi. Wani saƙo za ka miƙa wa Hamadawa Suleiman?
To, ni ba abin da zan ce mai dai mai godiya, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi, na gode.
To wannan saƙo dai da Hamadawa ya kamar yadda na gaya maka da farko, ya ce shi masoyinka ne kuma ya ji daɗin irin alherin da kai musu na buge ɗan Yalan Tula. To wai da ka buge ɗan autan na Aisha kai ɗan Yalan Tula, ya ce suna tare da kai 100%, kuma insha Allah rabbi za su yi bakin ƙoƙarin su su ga sun ci gaba da taimakawa 'ya'yan damban su na ɓangaren Jamus. Ya ce su Jamus jini ne a wajen su, kuma suna tare da kai, suna tare da duk wani Jamus ko da ƙaramin yaro ne 100%. To Hamadawa Suleiman, ga saƙonka ya zo wajen ɗan Yalan Tula, kamar yadda ka umarta a bashi. Insha Allah rabbi, duk wanda zai aiko da saƙo, ko waye a ina yake, kuma saƙonka zai iso ga waɗanda kuka ce a bawa. Lambar wayar mu da za a dinga lalaban mu shine 08037818490. Za mu sake maimaitawa: 08037 wato 81 8490, 08037818490 shine lambar da za a dinga laliban mu domin aiko mana da saƙo ko kuma ba mu saƙo mu kawo ga 'yan dambe ko makaɗa ko wanda kuke so a ba wannan saƙo. Kuma za ku iya mana magana ta WhatsApp domin ku dropping magana ku domin mu hau mu saurara mu ji saƙon da ku gaya mana ko da ba ku samu damar kira ba. Mun gode Hamadawa, saƙonka ya iso, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka asali. Ɗan Yalan Tula, sai ka rufe mana da godiya ga shi Hamadawa Suleiman.
Muna na gode, Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya mai da alkhairi.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.